Yusuf Mansur Yakubu, FNI 200. Suna shaida yadda aka gudanar da wannan sallah cikin annashuwa da farin ciki, wanda ke tabbatar da cewa alamu sun tabbata ana samun kyakkyawar zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina, in bayan ɗan abin da ba a rasa ba, da kuma shi ma gwamnatoci da jami'an tsaro sun yi alwashin da yardar Allah za a kawo ƙarshen wannan lamari, da kuma addu'o'i da jama'a suke a yi a musamman na wannan daren da aka yi. An sauke Alƙur'ani, an yi tafsirin Alƙur'ani, an yi zikiri, an yi addu'o'in da ake yi domin neman Allah ya samar da wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Katsina da ƙaramar hukumar Katsina. Addu'o'i maimaita. Muna na farko karamar hukumar Rabe, ko kuma ya riƙe mukamai da dama a ma'aikatan gwamnatin tarayya zuwa lokacin da mai martaba Sarkin Katsina marigayi Alhaji Dr. Abubakar Umar Sani a wannan rangadi na ƙaramar hukumar Kafur, Kasim Muhammad Katsina, karamar hukumar Katsina, da tawagar da ta yi ta mai girma Sarkin Katsina, gidan Malam Malam fatan Allah da fatan Allah ya kuma yana da lafiya. Muna kuma ga tawaga ta Sarkin Katsina da kuma tawaga ta Kafur a cikin gundumomi guda biyu da ke Kafur. Kafur karamar hukumar mai girma gwamna, idan shugaban karamar hukumar Kafur na nan, to Sarkin Dutse ga Haji Abubakar Sade, ɗaya daga cikin hakiman karamar hukumar Kafur.
To madalla Abdullahi Aliyu Yar'adua, kamar da kace tawaga ce ita ma ta gidan